To yanzu kuma sai tarihin sabon shugaban mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Umar Tchiani, inda muka samu ɗimbin tambayoyi waɗanda ma nake gani ba za mu iya ambaton yawan sunayen ba domin lokaci. Sai dai a madadin dukkan waɗanda suka yi tambayar, yanzu ku gyara zama ku saurari amsar da muka nemo muku, inda wakilinmu da ke birnin Yamai, Salisu Bukari, ya samo mana kundin tarihin sabon shugaban mulkin na Nijar. Don haka Salisu, sai na ce bismillah.
To Usman, shi dai takaitaccen tarihin sabon shugaban ƙasa na Nijar na mulkin soja, sunan shi dai Tchiani Abdulrahman, wanda kuma an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na 1964 a garin Tukunus cikin gundumar Filingué a jihar Tillaberi. Ya yi makarantar firamare a mahaifarsa ta Tukunus da ke cikin gundumar Filingué. Sannan ya yi kwaleji, wato Collège d'Enseignement Général da ake faɗi, a garin na Filingué. Sannan ya yi Lycée Issa Korombé a birnin Yamai daga 1981 zuwa 1982. Sannan ya yi Lycée Kassaï daga 1982 zuwa 1984. Ya samu takardarsa ta baccalauréat a shekarar 1984.
Sai dai an ce duk da cewa Janar Tchiani ya fito daga ƙasa ta renon Faransanci, amma Turancin Ingilishi ko Sarki Charles na Ingila sai haka. Ko za ka faɗa mana harsuna da yake ji?
Cikin harsunan da yake ji, yana jin Hausa ras, yana jin Zabarmanci, yana jin Faransanci da kuma Turancin Ingilishi. Yana kuma rubuta Faransanci, yana rubuta Ingilishi.
To sanin kowa ne kafin a ce mutum ya kai janar zai halarci horo da kwasa-kwasai masu yawa baya ga karatu da ya yi. Waɗanne irin horo ne sabon shugaban na Nijar ya halarta?
Daga cikin horo daban-daban da ya samu, ya samu horo a makarantar horar da manyan sojoji ta birnin Thiès a ƙasar Senegal. Haka zalika daga bisani ya yi karatun aikatawa na soja a can makarantar Montpellier ta ƙasar Faransa. Haka zalika ya samu brevet na ƙasa na secourisme, wato na agajin gaggawa, a birnin Montpellier na ƙasar Faransa. Sai ya karatun captain a makarantar nan da ake kira École Royale ta Infanterie da ke Benguerir a ƙasar Morocco. Ya yi karatu na Cour d'état-major, wato na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi, wanda ya yi a garin Koulikoro na ƙasar Mali. Sannan kuma ya yi karatu kan batun tsaro na ƙasa da ƙasa, musamman ma na yaƙi da ta'addanci, a can College of International Security Affairs a Washington DC a ƙasar Amurka. Kuma ya fara ne tun daga soja na ƙasa, soldat deuxième classe, ya yi caporal, sannan ya zama sergeant, can ya kasance sous-lieutenant, ya kuma zama lieutenant. Tafiya ta tafiya ya kai galata captain, har ya kai kuma commander. Sannan a hankali ya kai laftanan kanal, sannan kuma ya zama kanal, sai kuma na ƙarshe ya zama brigadier janar.
To lallai Janar Tchiani ya yi yawon duniya wajen samun horo. Salisu, mu je ga mukamai da sabon shugaban na Nijar ya riƙe, musamman ma a cikin ƙasa.
Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja ya kasance mai horar da sojoji a makarantar horar da sojoji ta Tondibiya da ke birnin Yamai. Haka zalika ya kasance mai horas da sojoji a makarantar horar da sojoji daga 1992 zuwa 1994. Ya kasance shugaban barikin sojoji ta 324 ta Compagnie Saharienne Motorisée da ke N'Gourti a shekara ta 1994. Ya kasance ofisa mataimaki a baraki ta 325, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta N'Gourti, sannan ofisa mataimaki a baraki ta 324 a nan Compagnie Saharienne Motorisée ta Gegime, dukkaninsu a cikin jihar Diffa. Ya zama kwamanda na cibiya ta 324, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta Gegime a 1997. Ya zama ofisa a fannin kula da harkokin motsa jiki na sojojin Nijar gabaki ɗaya. Ya zama kuma babban komanda na barikin soja da ake cema Compagnie des Fusiliers ta sojan sama a shekara ta 2001. Ya zama babban komanda na baraki ta 246, wato Compagnie Saharienne Motorisée ta Dirkou a shekara ta 2002. Ya zama komanda na 32 na Bataillon Inter-Armes ta birnin Zinder. Ya zama kwamanda na 22 na Bataillon Inter-Armes ta Agadas. Daga nan kuma ya soma aiki na ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Yuli na 2006 a can wato MONUC Bunia, Ituri.
Ya zama jagoran gudanar da ayyuka na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi ta ƙasa shekara ta 2009. Ya zama kwamanda na Zone de Defense, wato na yankin tsaro na uku na Zinder a shekara ta 2010. Ya kuma kasance chef de corps de garde présidentielle, wato jagora na sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a shekara ta 2011.
Sai dai baya ga aikin da ya yi a Nijar, an ce lokacin da Najeriya ta nemi taimakon ƙasashen duniya ta yaƙi Boko Haram bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya zo, da ya nemi rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe makwabta, Janar Tchiani shine ya jagoranci rundunar sojan Nijar don a taimakawa Najeriya a yaƙi Boko Haram, musamman rundunar haɗin gwiwa da ta zauna a Baga.
To Usman, a irin ayyukan da ya na soja, ya kasance babban komanda da ya jagoranci rundunar sojoji ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ya kasance babban komanda a ayyukan soja na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Cote d'Ivoire na ONUC. Haka kuma ya kasance soje mai kula da sa ido a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Congo ta MONUC. Haka kuma ya kasance babban ofisa na Larwai ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur na ƙasar Sudan ta Kudu. Ya kasance kwamanda na rundunar sojojin Nijar a cikin runduna ta gamayya ta Joint Task Force da ke Baga a tarayyar Najeriya, inda suka ta fafatawa da Boko Haram a wancan lokaci.
Ko da shike sabon shugaban na Nijar soja ne, amma yana ɗaya daga cikin sojojin Nijar da aka ce waɗanda suka samu horo na musamman kan hulɗa tsakanin soja da fararen hula.
Janar Tchiani ya halarci horo daban-daban kamar tarurruka na ƙara wa juna sani kan batun sojoji a cikin yanayi na demokaradiyya a birnin Yamai. Ya yi karatu na aikin raya ƙasashe da kuma samar da zaman lafiya a can wato birnin Koulikoro na ƙasar Mali a watan Fabrairu na 2003. Ya yi karatu na hulɗa ta farar hula da soja a birnin Koulikoro na ƙasar Mali a watan Janairu na 2007.
Yanzu bari mu ji batun iyali.
Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja, Janar Tchiani Abdulrahman, yana da mata guda da 'ya'ya biyar.
To godiya ta musamman ga wakilinmu Salisu Bukari da ya samo mana amsa dangane da tarihin sabon shugaban gwamnatin soja na jamhuriyar Nijar. A madadinsa da kuma wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad, a nan nake cewa ku zama.